نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da wannan maraice na Asabar 15, wanda yake unguwar Bacirawa, layin Sarkin Fawa. Yau insha Allah za mu darasi na 258. In ba a manta ba, muna karatu cikin Kitabul 1306, wato cikin babu ibahatin nabizi allazi lam yashtadda wa lam yasirra muskiran. An gane ko? Da haka za mu tashi babi mai biye masa, babu jawazi shurbil labani, babin da yake bayani akan halaccin shan nono ko shan madara. Addinin Musulunci komai dan hujja ne, komai dan dalili ne. Duk abin da zaka yi zama kana da me? Hujja da dalili. Da haka hujja jari ne a wajen Ahlus sunna. Mu ba 'yan jari hujja ba ne, amma 'yan hujja jari ne. To da haka madara da kake sha, nono da kake sha, yagwar da kake sha, meye hujjarka da dalilinka na sha? Ubangiji dai ya ba mu izinin mu ci, ya ba mu izinin mu sha. Kulu washrabu hani'an bima aslabtum fil ayyamil khaliya. Kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Inni bima ta'maluna alim. Kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Da haka akwai izini kai tsaye daga Allah na ci da kuma sha. Yanzu abin da ya rage, tantance abin da za a ci da kuma tantance abin da za a sha. To amma ka'ida shine asali dukkan wani abu da ka sani na ci ko na sha halal ne. Wanda ba halal ɗin ba, shari'a takan zo ta ware. Saboda Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shi ya halicci duk abin da ke ban ƙasa dan ku baki ɗaya. To cewa an halitta dan mu baki ɗaya, malamai suka ce wannan izini ne na halattawa. Da haka al-aslu fil ashiya'i al-ibaha. Asalin kowane abu da ka sani shine halal ne in na ci ne, halal ne in na sha ne, halal ne in na tufafin sawa ne. An gane ko? To wanda shari'a ba ta so a ci ko a sha, ita za ta zo tana tsitsince maka banda kaza, banda kaza, banda kaza. Da haka koda a ce babu wannan hadisin da za mu karanta, to ayar da ta ce wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an ta halatta komai, wanda cikin komai ɗin nan na sha har da nono. To amma abin da Bahaushe yake cewa dungushe daɗin gudu, dan a daɗa nuna maka alfarma da kuma izini na a sha madara ko a sha nono, shi yasa kuma hadisai suka zo da daɗa Nana ta magana a kansu. An gane ko? To da haka dai wannan babin yana magana ne akan halaccin shan nono ko shan madara, domin duk dangi guda ne. Hadisi mai lamba ta 1307, hadisu Abi Bakar As-Siddiq, hadisin Sayyidina Abubakar As-Siddiq Abdullahi ibn Abi Quhafa, Allah ya ƙara masa yadda. An Abi Ishaq, ta hanyar Abu Ishaq
Kana ya ce sami'tu al-Barra.
A'a, na ji Barra'u dan Azibu radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce lamma aqbala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ila al-Madina, yayin da annabi
sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya
Madina.
Za mu ci wace Madinan ce? Shin Madinatul Nabi na Madinatul Munawwara, Addaba ko Aqaiba, duk sunanta ne. Shin ita ake nufi ko kuma wata ce ba ita ba? Domin asalin
Kalmar Madina tana nufin birni. Ko ita Madina da annabi ya sa mata Madina ko Ɗaba ko Ɗaiba, asali ba
sunanta Madina ba, amma daga baya
annabi ya canja mata suna.
Domin sunanta Yathrib, sunan bayi da daɗi, bayi da kyau,
bayi da kyakkyawan ma'ana, abin nufi damuwa.
Allah ya canja mata suna, ya ce a'a, daga yanzu sunanta Yathrib, a sunanta kai Taba, mai daɗin ƙanshi, mai daɗin yanayi,
mai daɗin komai da komai.
Ba mai daɗin ƙanshi, mai daɗin yanayi, mai daɗin komai da komai. To sannan kuma ake ce da ita Madinatun Nabi ko Madinatul Rasul ko Al-Madinatul Munawwara, Madinar Annabi. An gane ko? Madina a bar haskakawa wacce manzon Allah ya zo ya haskaka ta, sallallahu alaihi wasallam. To daka Barra'u ya ce na ji yayin da Abu Ishaq ya ce na ji Barra'u yana cewa yayin da Annabi ya tinkaro Madina, tabi'ahu Suraqatu ibn Malik ibn Jush'um, sai Suraqatu dan Maliku dan Jush'umu ya biyo. Ce mafi inganci, duk da akwai sabanin malamai, Madinatul Munawwara ake nufi, ma'ana Madinar Annabi dai ita ake nufi. Lokacin da Annabi ya baro Makka ya taho Madina hijira, to sai wani kafiri a Makka, lokacin bai musulunta ba, ana ce da shi Suraqa ibn Malik ibn Jush'um,
sai biyo bayan Annabi da mummunan nufi.
Domin lokacin da Annabi ya bar Makka da shi da Sayyidina Abubakar cikin dare, aka wayi gari ba a same su ba a Makka, wanda daman mutanen Makka sun shirya da daddare za su je su farwa Annabi. Sai Allah ya sanar da shi kuma ya ce ya bar garin cikin dare. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah ya ce tuna yayin da kafirai suke kulla maka makirci, suna tattaunawa ijunansu, suna shawarar ya za su yi da kai. Wasu suka ce liyuthbituka, a kama ka ai maka daurin rai da rai, aw yaqtuluka, wasu suka ce a'a, a kashe ka ta farar ɗaya, aw yukhrijuka, wasu suka ce a kore ka daga gari. Sai Allah ya ce wa yamkuruna, suna kulla nasu makircin, wa yamkurullahu, shi kuma Allah yana shirya yadda zai tseratar da annabinsa. Wallahu khairul makirin, Allah ya fi duk mai iya kulla makirci warware makirci. To shi wannan Suraka, lokacin da mutanen Makka suka wayi gari ba su ga Annabi ba su ga Abubakar ba, sai suka sa gasa.
Ba rai za su ba shi.
Na Abubakar ko da rai ko ba rai za su ba shi raƙumi 100. Raƙumi nawa kenan? 200. To shi Suraka lokacin da aka faɗi gasar baya Makka, yayi balaguro. Kuma cikin hikimar Allah da zai dawo sai ya dawo da magariba, duhu ya ɗan fara yi amma bai yi diɗin ba, duhun da zaka iya hango alama
amma ba za ka iya sanin waye ba.
To su kuma Annabi da Sayyidina Abubakar daman sai da daddare suke fita su yi tafiya, da rana sai su samu waje su buya, amma in dare yayi sai su fita su yi ta tafiya, su yi ta tafiya, da asuba ta kusa sai su buya, saboda da daddare ne ake bin, da rana ne ake bin sawun su ana neman su. In dare yayi duk masu neman sun gaji sai su koma gida, in gari ya waye sai su sake fitowa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar suke wata dabara, in dare yayi sai su fita su yi tafiya, amma da asuba ta kusa sai su samu wani waje sai su buya. To shi Suraka ibn Malik lokacin da ya taho zai shigo, ai ana neman Annabi da Abubakar, kuma an sa gasa duk wanda ya kawo su da rai ko ba rai raƙumi 200. Sai ya tuna cewa aiko ya ga waɗansu mutane duk da bai san ko su waye ba suna tafiya. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar dabarar tafiya suka yi. Ita Makka tana kudu da Madina ne. Mutumin duk da zai tunkari Madina daga Makka ina zai yi? Arewa. Shine asali. To amma da Annabi da Abubakar da za su fita daga Makka sai suka sake nusawa kudu. Kamar kai ne zaka je Katsina daga Kano sai ka tafi Zaria. Kuma Suraka inda ya gansu ba hanyar Madina ya gansu ba, hanyar kudu. Tare da Madinan za su je amma ɓadda sawu. To shine da Suraka ya shigo garin Makka ya ji labarin ga abin da yake faruwa, to sai ji yana kwaɗayin ya ci wannan raƙumi 200, ya ga raƙumi 200 ruwa-ruwa.
To sai wa mutanen Makka wata dabara, sai ce kai da Allah, wa ma zai gansu? Wa ma zai gansu? Ai wannan ma ɓata lokaci ne, ba za a gansu ba. Dan ya kashe wa mutane gwiwa, shi kuma ya tafi me? Ya tafi nema. Da haka gari yana wayewa Suraka ya kama hanya. To shine kadai waɗannan labaran sai bincike ya tabbatar ake tabbatarwa. Yanzu bari in gaya mana wata magana ƙwaya ɗaya da tun muna yara ake faɗanta a wajen maulidi, tun muna zuwa, tun ba mu tuba ba. Akan ce wai Annabi in ya tafiya akan dutse ana ganin ƙafarsa, amma in ya tafiya akan ƙasa haka ake cewa. Amma wannan magana ba mu taɓa ganin ta a ilimi ba. Kuma abin da ya daɗa samun shakku a kanta, Madina da Makka sun nuna, sun ce wannan dutsen wajen da Annabi ya tafiya ne, duk ga kafafuwan nasa kun gansu, ba mu taɓa ganin haka ba. Kuma zahirin abin da malaman sira suka rubuta shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar da za su yi tafiyar hijira sun yi tsari mai kyau na ɓadda sawu. Sun tanadi wani makiyayi da dabbobinsa, shine Abdullahi ibn Urayqit, bawan Sayyidina Abubakar ne, kuma yana Sayyidina Abubakar kiwo. To sai Abubakar ya shirya masa cewa idan muka yi tafiya da daddare, da safe muka shiga wani waje muka ɓuya, to kai kuma da asusuba ka fito da awaki ka biyo hanyar da muka bi don su baje ne sawunmu, dan in ba haka ba suka biyo sahara za su ga sawunmu. Dan da haka ne ma suka bi sawunsu har suka je kogon Sauro, kogon sa ka shiga kogo ta hanyar yanar gizo-gizo baka farka ta ba. To sannan kuma Allah ya turo wata kurciya, ita kuma ta zo jikin yanar gizo-gizon a gurguje ta yi sheƙa har ta yi ƙwai. To shi yasa mutanen Makka abin ya ruɗar da su, suka ga ga sawu dai ya zo ƙofar kogo, to amma ƙofar kogon kuma gizo-gizo ya yi yana, har ma ga kurciya ta zo ta yi sheƙa har ta yi tsuntsu, ya za a yi mutane su shiga nan? Sai suka ce kai, me damuwarka da mutum biyun da Allah ne na ukun su? Shine Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To daka sun shirya idan suka yi tafiya cikin dare sawunsu ya bayyana akan ƙasa, to shi kuma ya biyo da asuba da tumakansa su wajen su ɓadda sawun. To kaga wannan nassi ne na malaman sira da yake nuna Annabi in yi tafiya akan ƙasa ana ganin me? Sawunsa. Wannan nassi ne, malaman sira sun rubuta wannan har ya cin musu. To amma wata hikimar Allah, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa da sira, idan Suraka ya kusa da su, kusancin da in yayi magana za su iya jin sa, sai dokin sa ya faɗi. Yayi dokin yayi tafiya sai ya kyama, da ya juya dokin a koma gida sai doki ya murmure. To sannan su mutanen jahiliya suna da wata caca da suke yi tafi da gidanka, a duba kai da suke tafi da gidanka. Galibi kusan kowa yana yin wannan dubar a wancan lokacin, sai wanda Allah ya tsare. Suna da wasu kibiyoyi ko kuma wasu abu masu kama da ƴaƴan ludo. A jikin ɗaya an rubuta A, a jikin ɗaya an rubuta a'a, la, bala, A, a'a. Duk abin da za su yi, waɗannan ƴaƴan ludan ko waɗannan kibiyoyin suna aljihunsu, sai sun fito da su sun zuba a ƙasa. Da sun zuba a ƙasa, idan bala A ta bayyana to abin akwai alheri sai su yi, amma idan la ta bayyana to ba za su yi ba. Wannan wani canfi ne nasu, kuma duba ne tafi da gidanka, suna yin sa a lokacin jahiliya. To shi ma Suraka yana yi. Da haka duk lokacin da Suraka ya kusa da Annabi da Sayyidina Abubakar, in dokinsa ya faɗi ƙasa, sai ya fito da wannan ƴaƴan cacan ya zuba, sai su nuna masa a'a, kakkayi, koma gida. Amma saboda sanya ci raƙumi 200 sai ya watsi da wannan, ya ce bari dai mu gwada sa'a. To haka yayi ta yi, dokinsa yana faɗuwa, yayi dokinsa ya faɗi. A ƙarshe da dokin yayi wata faɗuwar da ya tsorata shi, sai yake ganin kai dokin nan fa mutuwa zai, in dokin nan ya mutu kuma komawarsa Makka a ƙar akwai matsala. To shine anan sai magana, sai ya ce al-aman al-aman, Ya ce ya ma'aikin Allah, a tsaya, a tsaya, mu sasanta. To shine sai manzo Allah ya saurare shi. Shine ya gaya musu ga dalilin da yasa ya taho, yana bin su ne dan ya samu raƙumi biyu, 200, kaza kaza kaza. Amma yanzu yayi saranda, ya haƙura. Yanzu kawai abin da yake so a bashi lamuni da garantin cewa zai koma gida lafiya. Shine a rubuta masa wata takarda, ko da zai ci karo da wani musulmi ya taso masa, sai ya nuna cewa to ai ga takarda, mun yi yarjejeniya da Muhammadu, ba za a taɓa ni ba, ni ma na ƙyale shi, ban taɓa shi ba. To shine sai manzo Allah ya ce da Abubakar, rubuta masa, mun amince masa. Sai suka yi alƙawari. To a nan ne manzo Allah ya bayyanar da wata mu'jiza mai ban mamaki. Kun ga a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama gudun ƙwatar rai yake, hijira yake, ko ba haka ba? Domin na ce a wani karatu, na ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗan gudun hijira isarsa Madina, amma duk da haka abin da ya fara yi shine gina masallaci. Sai na ga wani ya fito wai ya za a ce ɗan gudun hijira? Ai ɗan gudun hijira wanda ya gudu kenan yake za a kashe shi ko kaza. Suwaye mutanen Makka sun isa ne? Yanzu kai kafa Allah sani ne? Allah ya gaya mana cewa wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Shirin kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi, amma Allah dan ya nuna mana riko da sababi sai ya ce da annabi ya fita, domin kai ma in ka gamu da irin wannan kalubalen a rayuwa, kai ma kakka zauna, ka fita. Annabawa suna gudu in an ce za a farmake su, shi ma gudun kuma jarumta ne, domin tsayawa ba ita ce jarumta ko da yaushe ba. Akwai inda gudu ma jarumta ce, domin annabawa babu rago a cikinsu, amma annabawa da yawa sun gudu, kuma gudun shi ma yana cikin jarumtar. Annabi Musa Allah ya ce fa kharaja minha khaifan yataraqqab qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Ya fita daga Misra a tsorace, yana sanda, kuma yana cewa Allah ka tseratar da ni daga azzalimai. Kuma lokacin da ya je wajen wancan dattijo wanda ya aura masa ya, falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasasa qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Yace kar ka tsorata kuma daga yau ka riga ka sha, ka tsirata daga azzalimai. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wata mu'jiza a lokacin. Gashi ya bar garinsa yana gudun ƙwatar rai, zai yi hijira da umarnin Allah. Amma tare da haka sai manzo Allah ya ce da Suraka, bayan ya gama masa alƙawarin ba matsala zaka koma gida, amma da sharaɗin mu ma kar ka gaya wani ka gan mu. Yace ni ma bazan gaya kowa ba, baki na kanin kafata. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai Suraka, ya zaka ji idan aka ce ga kambun sarkin Kisra a hannunka, crown, hular sarki da ake sawa a ka, da awarwaro, domin sarakunan da sukan sa munduwa, awarwaro manya-manya na zinare. To shine sai manzo Allah ya ce kai ku Suraka, ya zaka ji idan aka ce ga awarwarayen sarkin Kisra, sarki Kisra, ma'ana sarkin Rum, Italy kenan a yanzu. Kamar kai ne a ce da kai kana talakanka a Bacirawa, ya zaka ji idan aka ce yau ka sa coat din wancan shugaban ƙasar na Amerika, sunan sa ma Trump? Ai abin zai baka mamaki, kai kamar wasa. To malamai suka ce mu'jiza annabi ya nuna, ma'ana Allah ya yi masa alƙawari duk da yana cikin wannan halin na tsoro na gudu daga garinsu, amma Allah yana ba shi garantin cewa wannan addinin naka zai tabbata, zaka ɗaukaka, zaka mamayi ƙasashe, kai har ƙasashen kafirai sai ka ƙwace, awarwaran sarkinsu sai ya dawo hannun al'ummarka. To shine Suraka yayi mamaki, ya mutum yana ɗan gudun hijira, yana gudun ƙwatar rai, amma ya nemi alƙawarin zai bani awarwaran babban sarki daga cikin manyan sarakunan duniya. To amma Suraka dai bai ce komai ba. To Sayyidina Abubakar ya ji wannan labarin. To wata hikimar Allah, ba a ci ƙasar Rum da yaƙi ba sai zamanin Sayyidina Umar. Kusan daga faruwar wannan abin zuwa lokacin wajen shekara 40 ba kaɗan. Amma da aka ci ƙasar Rum da yaƙi, aka ƙwato awarwarayen gwal na sarkin Rum, Sayyidina Abubakar daman ya bawa sahabbai labari ga abin da ya faru da mu a hanya lokacin hijira, ga abin da Annabi ya ce da Suraka. To a zamanin Sayyidina Umar da aka kawo masa awarwarayen, shi kuma Surakan lokacin ya musulunta. Sai Sayyidina Umar ya ce ina Suraka? Ya ce gani. Ya ce to Annabi ya maka alƙawari, ga alƙawarin mun cika maka. To da ka shi wannan Suraka ɗin Ibn Malik Ibn Jush'um, lokacin da ya ga Annabi da Abubakar suna tafiya a Madina, za su nufi Madina, tabi'ahu, sai ya biyo bayan su, fada'a alaihin nabiyu, to sai Annabi ya masa mummunan addu'a cewa Allah karka bashi ikon ya riske mu. Fasakhad bihi farasuhu, sai kafar dokinsa ta burma ƙasa sai ya faɗi. Ƙala, to da ya tabbatar da cewa fa in an bar shi a haka ba zai kai labari ba, sai da kansa ya ce ud'ullaha li wala adurruka, ya Muhammad kai min addu'a Allah ya warkar da doki na kuma in koma gida lafiya, ni ma bazan cutar da kai ba. Abinda na taho da nufin sa na in kama ɗaya daga cikin ku ko in raunata shi ko in kashe dan in kai maka a bani raƙumi, na fasa, kuma bazan ba wa wani labarin ma na gan ku ba, ballantana a zo a cutar da ku. Fada alahu, sai Annabi ya masa addu'a. Ƙala Abubakar ya ce, ko Barra'u ya ce mai ruwaya, wanda wannan hadisin a wajen Sayyidina Abubakar kawai aka samu labarinsa domin shine kaɗai abokin tafiyar. To shine ƙala, sai Abubakar ya faɗa, fa adisha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a wannan halin tafiyar sai kishirwa ta kama Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kishirwa tana daga cikin al'awaridul bashariyya, abubuwan da duk ɗan adam na iya yi. Annabawa suna jin kishirwa kuma har su sha ruwa kuma su koshi, kamar yadda suna jin yunwa kuma su ci abinci su koshi, suna jin bacci kuma su yi bacci su huta, suna rashin lafiya kuma su warke. Ina fata an gane. Da haka wannan baya cikin abin da yake mustahili fi haqqil anbiya. Idan ka ce annabi baya jin yunwa, baya jin kishirwa, to yanzu ka ɗauki wasu sifofin Allah ka bashi, domin Allah ne baya ci baya sha. Wa huwa yut'imu wala yut'amu, a wata qira'ar wala yad'am. Shi Allah yana ciyarwa amma baya ci, subhanahu wata'ala. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin. Da haka shi Allah yana ciyarwa amma shi baya ci. Da haka in ka ce ga wani baya ci baya sha, to yanzu ka ɗauki sifofin Allah ka yi me? Ka bashi. Kuma sahabban nan sun fi mu sanin Annabi, sun fi mu sanin girmansa, sun fi mu girmama shi. Abubakar ya ce fa'atisha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya kamu da kishirwa. Dan kada wani wata rana ya zo za su fika ta masa daɗi ya ce maka ai shi Annabi baya jin kishirwa, a ce sallallahu alaihi wasallam. Amma ƙarya ce wannan, baya cikin abin da ake kidanya shi a babin mu'ujiza. Ba mu'ujiza bace. Ya halatta cikin haƙƙin annabawa su ji kishirwa, su ji yunwa, su yi rashin lafiya, su warke. Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin, in ma ne rashin lafiyan Allah ke warkar da ni. Ashe kenan annabawa suna rashin lafiya ko? Wannan baya rage musu komai cikin darajar su, bal ma ƙara musu daraja yake. Domin wata rana wani sahabi ya shiga gidan manzo Allah sai ya ganshi yana zazzaɓi, ana irin zazzaɓin nan na gari, kamar ka ce malaria, irin a zamanin sanyin nan sauro ya cicciji mutane, duk ana zazzaɓi. Sai ya shiga gidan Annabi sai tara Annabi yana zazzaɓi mai tsanani, ana tsananin zafi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an rufe shi da bargo, sanyi yake ji. Shine sai sahabin yayi mamaki ya ce ya ma'aikin Allah, daman kana zazzaɓi irin haka? Sai ya ce masa eh, in na tashi yin zazzaɓi ninkin biyun naku nake yi. Saboda me? Saboda Allah in zai bashi lada sai ya ninka masa. To ita musiba gwargwadon girmanta gwargwadon ladanta. In Allah yana so ya ruɓanya maka lada to sai ya ruɓanya maka jarrabawa. To da haka dai sai da Abubakar ya ce sai Annabi ya kamu da kishirwa, famarra bira'in, sai Annabi ya wuce ta wajen wani makiyayi. Qala Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya ce fa akhastu qadahan, sai na ɗauki wata ƙwarya ko akushi, fa halabtu fihi, sai na je na tatso wa Annabi nono daga Awakan wannan makiyayin ko shanunsa ko raƙumansa. To a nan ba a ce an nemi izini ba, kawai sai Abubakar ya ce sai na ɗauki ƙwarya kawai sai na je na tatso. To wasu malaman suka ce sai da aka nemi izini, wasu malaman kuma suka ce a'a, a al'adar Larabawa da dukkan mutanen dawa masu kiwo, wannan ba sa ɗaukarsa wani abu. Dan kawai ka zo wucewa a daji kaga garken shanu, kana jin yunwa, kawai ka tsaya ka tatsi ɗaya, masu shanu ba sa magana akan wannan, dan ba su ɗauke shi wani abu ba. Kamar mu ne a ƙauye, zaka ga an yi randuna a unguwa ko? To in kana jin ƙishirwa ka wuce da irin wannan randar, ba sai ka ce wannan randar waye ba, kawai ɗiban ruwa ake a sha a tafi, ba a ɗauka wannan matsala. Kamar manoma ne, musamman masu noman rake ko masara, idan ka wuce ta gonar rake dan ka shiga ka kari sanda ɗaya, in mai gonar ma yana nan ko kula ka baya yi, domin wannan ba sa ɗaukar sa a matsayin mai barna ko ta'adi. Wani ma in zaka wuce baka abin nan ba, shi zai karyo ma ya ce ga wannan kasha. To da haka waɗansu malaman suka ce Annabi ko neman izini ba su yi ba, saboda a al'adar su ta Larabawa, dan kaga garken tumakai ko awakai, kaga kana buƙatar nono, kawai ka tsaya ka tatsi ɗaya ka sha, ba sai ka nemi izinin mai shi ba, kawai wucewa za ka yi. To da haka sayyidina Abubakar ya ce fa halabtu fihi, naje na tatso masa nono a cikin wannan ƙwarya, kufbatan min labanin, wani ɗan. Sayyidina Abubakar ya ce har sai da na gamsu wannan Abubakar ɗin da wannan hidimar da yawa Annabi. Amma ƴan Shi'a ca suka yi ko ɗaukarsa da Annabi yayi wajen hijira suka tafi tare, domin sun buga sun buga duk yadda za su yi baƙin cikin su ce ba da shi aka hijira ba, sun kasa. Duk ƙiyayyar da suke masa a ayar Suratul Tauba, wa waɗannan mutanen suke so wai su su burge mu. Wallahi bari mu gaya muku, ba abin da za ku yi ku taɓa burge mu, kuma daina wannan tunanin. In dai waɗannan zaratan bayin Allah da albarkacin aikinsu da hidimcin shiga Makka da ba a yi ba a Hudaybiya, sai kuma aka zo aka yi Fathu Makka a kurkusa. To duk wannan bajintar da suka yi ba su kuɓuta ba a wajen 'yan Shi'a. A yau za ka ga tsagera daga cikinsu suna fitowa suna kama sunayensu ƙarara suna zaginsu. Suna da wata aƙida wadda suka ce kafin ai tashin alƙiyama in mahadinsu ya bayyana, cikin abin da zai yi, zai zo ya tono Abubakar da Umar ya ƙona su. Wannan aƙidar su ce. Suka ce akwai wata rana ita sami tashin alƙiyama ce, sharar fage ce ta tashin alƙiyama. Wai ita kawai za a yi ta ne dan su Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa. Wai ita ce sunanta yawmur ruja'a, inna ila rabbika ruja'a. Wai wannan ita ce yawmur ruja'a. Wai mahadinsu in ya bayyana zai zo ya tono Abubakar da Umar daga inda suke kwance kusa da Annabi ya ƙona su. Duk inda ka ji ɗan Shi'a ya ce Allah ya tsine wa na ɗaya da na biyu, na ɗayan yana nufin Abubakar, na biyu Umar, na uku Usman. Wanda malamin su shi da yake rashin kunyar tasa bata kai ba, bai iya fitowa ya kama sunan Abubakar ba, amma na san da yawan ku kun ga kilif ɗinsa da yake cewa la'anillahumma al-awwala was-thani was-salis, Allah ka tsine wa na ɗaya da na biyu da na uku. In ɗan Shi'a ya ce maka Allah ya tsine wa na ɗaya, yana nufin Abubakar, na biyu Umar, na uku Usman. To sannan ya kama sunan Muawiya ya ce da shi da babansa Yazid da kakansa Abu Sufyan da kaza da kaza. To mu a wajen mu waɗannan mutanen annaba ne kawai suka fi su. Annaba ne kawai suka fi su. Tunda Allah ya ce ya yarda da su kuma ya ce mu bi tafarkin su. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Suwaye mu'minina? Sahabbai. Allah ya ce duk wanda yake sabawa Annabi bayan shari'a ta bayyana gare shi kuma yake bin tafarkin da ba na mu'minai ba, su ne sahabbai. Sai Allah ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. To da haka dai wannan shine sayyidina Abubakar. Ga hidimar da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Cikin abin da ya faru lokacin da sayyidina Abubakar da Annabi suke tafiya hijira, Abubakar ya kasa tsayuwa waje ɗaya. Kun san dai abin da ya faru a cikin kogo. Abubakar ya ce da muka shiga kogon Sauro, inda muka fara fakewa kafin ƙura ta lafa a Makka, domin da suka fita daga Makka suka shiga kogon Sauro, shi kogon Saurin a Makka yake.
Da suka shiga sai da suka yi kwana 3 ba su fita ba, saboda a lokacin mutanen Makka sun dugunzuma wajen neman su. To sai suka ƙi fita, suka ɓuya, sai da labarin neman su ya fara lafawa, to sannan suka fara fita, suna bin dare suna tafiya. Abubakar yake cewa da muka shiga kogon sai na ga akwai ramummuka a cikin kogon, sai hankali na bai nutsu ba, kada akwai wata dabba mai cutarwa ta fito ta cuce mu. Yace sai na kama mayafi na na rinka yagawa ina toshe kofofin wannan ramukar, sai rage saura ƙofa ɗaya, ita ce mayafin ya ƙare, ita kuma ƙofar ban toshe ta ba. Abubakar ya ce sai na ɗau ƙafata na danne ta da shi. Manzo Allah ya kwanta akan cinyarsa yana bacci, wanda wannan yana nuna maka jarumtakar Annabi. Kamar kai ne a ce ana neman ka za a kashe ka, kai ta bacci. To sau da dama Allah madaukakin sarki yakan yi wa bayinsa na gari irin wannan natsuwar. Galibi sahabbai a ranar da za a yi yaƙin Badar hankali ya tashi, amma da asuba Allah ya sa musu bacci. Iz yughashshikumun nu'asa amanatan minhu. Ku tuna yayin da Allah ya jefa muku bacci don ku samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk gajiyar da kai, duk fargabar da kake ciki, in ka samu minti 15 kai bacci, sai ka ji ka samu kwaranyewar komai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana shiga kogon sai ya kwanta bacci. Abubakar ya yi masa fulo da cinyarsa, manzo Allah ya kwanta a cinyar Abubakar yana bacci. Abubakar ya ce ana tsaka da haka kawai ashe wannan kogon wata macijiya ce a ciki. Ita kuma Annabi yana shigowa ta ji ƙanshinsa, sai ta fito ita kuma ta zo ta yi gaisuwa. To kuma tana zuwa sai ta tarar kafa Abubakar ta yi mata birki. To shine ta yi ta sarar kafar, ita bata san kafa bace, ita kawai ta ɗauka wani abu ne ya tare mata hanya, ta yi ta sara. Abubakar ya ce ina jin zafin dafin cizon macijiyar, amma ba zan iya motsawa ba kada Annabi ya farka daga bacci. Ya ce a ƙarshe sai da dafin macijiyar ya ci jikina, gumi ya rinka zubo min kashirɓan, tun ina share gumin kar ya ɗiga a jikin Annabi, amma gumin ya fi ƙarfina, sai da gumin ya zuba a jikin Annabi sannan ya ji, sai ya farka, sai ya gan shi a wani yanayi. Ya ce Abubakar, me yake faruwa? Sai ya nuna masa, ya ce wani abu ne yake cizo na a ramin nan. Sai ya ce ɗage ƙafarka. Yana ɗage ƙafarsa sai aka ga macijiya ce ta fito. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi kafar tasa. Abubakar ya ce nan take kafar ta warke kamar ba abin da ya same ni. Wannan dai yana da cikin hidimar Abubakar a tafiya. Kuma kar ku manta, duk abin da aka yi na kashe kuɗi a hanyar Abubakar ne biya. Taguwar da Abubakar ya hau da wacce Annabi ya hau ta Abubakar ce. Wanda da a ce bayanin hijira muke yi za mu ɗauko labarin tun daga farkonsa. Aisha take ba da labari, ta ce tun da aka haife ni na tashi a gidanmu, ba ita ce babbar 'yar Abubakar ba, akwai yayarta Asma'u. Asma'u ta girme ta da shekara 10. Amma Aisha ta ce ni a yarintata tun da na buɗe ido a gidanmu, rana bata taɓa hudowa ta faɗi Annabi bai zo gidanmu ba, saboda shaƙuwar da yake da ita da mahaifinta. Ta ce in bai zo mana da safe ba zai zo mana da yamma, haka yake zuwa mana. Ta ce to wata rana kawai sai ga Annabi ya zo mana da tsakiyar rana. A al'adar Larabawa ba a ziyara da tsakiyar rana. Tsakiyar rana lokacin kailula ne, lokacin bacci, ba sa kai wa juna ziyara. Aisha ta ce amma kawai sai ga Annabi da rana tsaka, babanmu yana benansa sama yana baccin rana yana shan iska, kawai sai muka ji sallama Annabi a gidanmu. Sai manzo Allah sai na Abubakar ya sauko, sai ya ce lafiya? Domin tun da ya ga Annabi da wannan lokacin ya san ba lafiya ba, dan bai saba zuwa masa a wannan lokacin ba. To shine sai manzo Allah ya ce masa Allah ne ya turo ni in gaya maka za mu bar Makka kuma da kai. Sai na Abubakar ya ce da ni ya ce ko ka caye ka zaɓi wani cikin abokanka kai kuma ka zaɓe ni. Ya ce a'a, Allah ya kama min sunanka ya ce da kai. Aisha ta ce a lokacin ni ina yarinya ban san ana kukan farin ciki ba, ban taɓa sani ba. Ta ce a ranan na san ana kukan farin ciki. Ta ce domin a take na ga babana ya kama kuka, na san ko wannan kukan ba na damuwa ba ne, na farin ciki ne. Ta ce to tun daga nan babanmu ya fara shirin yadda za a yi tafiya. Ya tanadi wasu manya-manyan taguwoyi guda biyu masu tsada, ya ce a ba su kulawa ta musamman, su ne abin hawan tafiyar. Sannan ya shirya ɗan rakiya wanda ya san hanya, domin kun san tafiya a Sahara ba kamar tafiya a kan titi ba ce, sai ka san hanya. To akwai wani gwanin sanin hanya, in ban manta ba ko Abdullahi ibn Urayqi din ne ko kuma Amir ibn Fuhaira, ɗaya daga cikin waɗannan.
Sannan ya tanadi mai kiwon da zai rinka bin bayan su yana baje sawunsu, kuma yana kai musu nono suna sha a ɓoye ba a sani ba. Sannan aka tanadi Asma'u ‘yar Abubakar, babbar ‘yar Abubakar, ita kuma za ta rinka zuwa cikin dare, domin ita mace ce ba za a fiye sa mata ido ba. Cikin kwana ukun da suka yi a kogon Hira, ita take fita tsakar dare ba wanda ya sani, sai ta je, ita ta san inda suke, sai ta ba su labari ga abin da ake faɗa a gari da rana, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, sai ta dawo cikin dare ba wanda ya sani. Duk wannan shirin Sayyidina Abubakar ne, amma duk da haka bai kuɓuta ba a wajen su. To ana cikin tafiya, Abubakar baya iya tsayawa waje ɗaya, sai Annabi ya ga Abubakar in ana tafiya ya dawo dama, in ana tafiya ya dawo hagu, yayi gaba, ya koma baya. Sai manzo Allah yake tambayarsa, me yasa kake haka? Sai ce, ya ma'aikin Allah, bana samun nutsuwa ne. Idan ina damanka sai wata zuciya ta rinka ce min za su bullo ta hagu su cutar da kai, sai in ga gwanda in dawo hagu. Idan ina hagunka sai wata zuciya ta rinka ce min za su zo ta gabanka, sai in koma gaba. In ina gaba sai wata zuciya ta ce min za su zo ta baya, sai in koma baya. Wannan strategy din shine za ku ga escort masu bin shugabanni haka suke convoy ko, musamman motocin jami'an tsaro na farin kaya, in dai su ne maka convoy to haka zaka ga su yi nan, su yi nan, su yi can, su yi can. Wannan strategy ne na Sayyidina Abubakar, shi ya fara shi. To a nan ma manzo Allah ya sake ce masa, ka kwantar da hankalinka, Allah ya ce mana ba matsala, za mu isa lafiya. Wannan dai ita ce ɗawainiyar Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. To shine Imam An-Nawawi yake cewa fihi Abubakar ne Siddiq, cikin wannan labarin dole ne a sako Abubakar As-Siddiq. Kale ya ce lamma kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallam min Makkah ila al-Madinati mararna bira'in. Abubakar yake ba da labari kamar yadda muka karanta a cikin hadisi, yayin da muka fita daga Makka za mu je Madina, sai muka wuce ta wajen wani makiyayi, wa qad Aisha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin kishirwa ta kama Annabi. Fa halabtu lahu kusbatan min labanin, sai na je na tatso masa wani ɓangare na nono, ko ka ce ƙwarya, an gane ko, ko ka ce gwangwani ko kwalba. To su Larabawa idan za su faɗi wata kammiya, wani adadi na nono, sai su ce kusba, kusba, kamar ka ce ƙwarya ɗaya da Hausa. To shine wa hadisu Abi Huraira wal kuthbatu bi dammil kafi wa iskanu tha'il musallatha wa ba'daha muwahhada wa huwa shay'ul qalilu, ana nufin nono gwargwadon sha, ba wani mai yawa cancan ba. To sannan Abubakar ya ce fa shariba hatta raditu ko radiyat, na ya sha har sai da na gamsu ya koshi, domin da ban gamsu ya koshi ba zan iya karo masa. A wata nuskar hatta radiyat, ma'anahu shariba hatta alimtu annahu shariba hajatahu wa kifayatahu, ya sha har sai da na gamsu ya sha iya buƙatarsa, iya gwargwadon abin da yake nema. To sannan wasu malaman kamar yadda na gaya mana sun ce Madina ana nufin Makka. To shine a nan mai sharhi ya ce wal muradu bil Madinati huna Makka. Wa fi riwayatin li rajulin min Quraish, a wata ruwaya ta wani mutum daga cikin Quraishawa, fal jawabu anhu min awjuhin, ahaduha anna hadha kana rajulan harbiyan la amana lahu, cewa wannan mutumin daga cikin Quraishawa abokin fada ne, babu aminci a tattare da tsakanin su da shi, an gane ko. Wasani hatamilu ay yakuna rajulan yadullu alaihi annabi sallallahu alaihi wasallam wala yakrahu shurbahu min labanihi. A wata ruwayar shi wannan mutumin mai awakan da aka sha daga nonon awakansa mutum ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san shi, da haka ba zai hana shi sha ba daga nono. Wasalith, na uku, la'allahu kana fi urfihim mimma yatasamahuna bihi likulli ahadin, kamar yadda na gaya mana, tayu a al'adar su wannan yana daga cikin abin da bai taka kara ya karya ba, da haka dan mutum ya zo ya ce zai sha ba a hana shi. Hadisi mai lamba ta 1308, hadisu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Mahalli shahid a cikin hadisin halaccin shan nono ko? Ga manzo Allah ya sha nono na wata dabba wanda ba a faɗi wacce ce ba, amma dai cikin dabbobi ne wanda ya halatta a ci, domin duk dabbar da ya halatta a ci to shan nonon ta ma halal ne. Da haka hadisi mai lamba ta 1308, hadisu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lailata usriya bihi, an zo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a daren da aka yi Isra'i da shi, bi Illiya a Baitul Maqdis. Illiya suna ne daga cikin sunayen Qudus.
An gane ko? Akan ce Masjidul Aqsa, akan ce Qudus, akan ce Baitul Maqdis, kuma akan ce Illiya ko Masjidu Illiya. To da Annabi ya je masallacin Qudus, sai aka zo masa biqa da haini, da akushi guda biyu ko ƙwarya guda biyu ko ƙoƙo guda biyu, min khamrin wa labanin, na giya da na nono. Wa ya zo masa da shi? Mala'ika Jibrilu. Da aka giyar kenan ba ta ina bace? Ba ta duniya bace. Domin shi Jibrilun na duniya ne? Yawwa. Domin ƴan ƙalaƙato cikin hadisan da suke zagi akwai wannan hadisin, sai su ce wai an kawo wa Annabi giya, su sai su ɗauka giyar duniya. Mahaukata, ai giyar lahira akwai ta a Ƙur'ani. Min ma'in ghairi asinin wa lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Shi yasa muka ce muku ba abin da ba su sani ba kamar Qur'ani, kuma suke tutiya da su ma'abuta Qur'ani. Qur'ani ma ya faɗi za a sha giya, to sai ka ɗauka burkutu ce? Bayan Qur'ani ya faɗi kamannin giyar, la fiha ghaulun wala hum anha yunzafuna, la yusaddauna anha wala yunzafuna, bayda lazzatan lisharibina. Ba irin giyar duniya bace ba. Ita ba ta sa maye, ba ta sa tumbele, ba ta sa amai, ba ta sa kashi, ba ta sa fitsari, ba ta sa ciwon kai. Wannan giyar lahira kenan. To irin ta ce mala'ika Jibril ya zo wa Annabi da ita, da kuma nono a tare. Kowace Annabi ya karɓa ya sha, halal ne ya sha. Domin giyar lahira halal ne shanta ko ba halal ba ne? Kuma Banu Isra'ilawa ma wanda ba annabawa ba, an kawo musu abincin aljanna a duniya sun ci. Wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Wannan abincin ina ne? Aljanna. Wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid. Wani ta'amu ake nufi? Abincin aljanna da aka zo musu da shi, almannu wassalwa, guna abin nan, ɗan shila da darba. To da haka annabawa ana iya kawo musu abincin aljanna a duniya su ci, kamar yadda Banu Isra'ila duk da a tare da su akwai hannu sai ya dawo. Da aka idar da sallah sai suka tambaye shi, suka ce muna kana sallah sai muka ga kayi gaba ka kai hannu, amma kuma sai muka ga ka dawo. Sai ce ina sallah sai Allah ya buɗe mun aljanna, sai na ga nonon inibi, sai na miƙa hannu in cizgo muku. Da na cizgo muku shi na kawo muku kuka rinka ci har duniya ta tashi ba zai ƙare ba. Garin daɗi na nesa, kowai angulu ta leƙa masai. To wannan ma ya daɗa nuna maka cewa ana kawo annabawa abincin ina? Aljanna, kuma suna duniya. To shine Abu Huraira ya ce lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi, da aka je Baitul Maqdis da shi, sai mala'ika ya kawo masa ƙwarya biyu ta nono da ta giya. Fa nazara ilaihima, irin an sha wahalar tafiya ɗin nan daga Makka zuwa Baitul Maqdis, to dan a dan baka ruwa ka dan huta, shine sai aka kawo masa ƙwaryar nono da ƙwaryar giya ta lahira. Fa nazara ilaihima, sai Annabi ya kalle su. Fa akhadha labana, sai ya ɗauki ƙwaryar nonon, bai ɗauta giyar ba. Qala Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya ce da shi, alhamdulillah, kai na gode wa Allah, gwanda da nono ka ɗauka. An gane ko? Gwanda da nono ka ɗauka. Tare da cewa inda ya ɗauki giyan ma bai yi laifi ba, amma Bahaushe ya ce ba haka aka so ba, wai ƙanin miji ya fi miji kyau. Za a fi son a ce me ya sha nonon, saboda wani sirri da yake cikin nono wanda za mu ji shi a nan gaba. Ko kai ne yanzu kai bako sai kai masa abinci na girmamawa, akwai abincin da sai ka fi son ya ci, saboda kai kila abincin ya fi burge ka, ko kana ganin ka fi yin bajinta wajen yin wannan abincin. Zaka ji ana to ai baka ci kaza din ba ma, ai baka ci kaza din ba ma, na an fi so da shi ya ci. To dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauki ƙwaryan nono. Qala Jibril, sai mala'ika Jibril ya ce da shi, alhamdulillahi alladhi hadaka lil fitra, godiya ta tabbata ga Allah da ya datar da kai zuwa ga addinin musulunci. Fitra a nan shine addinin musulunci. An gane ko? Domin a addinin musulunci a duniyance musulmi an halatta musu su sha nono, amma ba a halatta musu sha me?
Giya ba a duniya. To da ka shan nono a duniya shine abin da shari'ar musulunci ta zo da shi, amma shan giya a duniya addinin musulunci hanawa yayi. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. To shine malaika Jibril ya ce da shi, law akhadhta al khamra, da kokon giya ka karɓa, ga wat ummatuka, to shi umancin da zai samu al'ummaka da duka za su bata, da duka za su yi me? Za su bata. An gane ko? To da haka Allah madaukakin sarki ya kaddara shan giya a duniya bata ce. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya kauda shi gaburan shan giya. Da a ce annabi ya sha wannan giyar, kun ga duk da ta halacce, billahi allazi da shehunnan dariƙa yau in suka rinka tallata shan giya a fili, duk da suna sha a ɓoye, ba wai duka nace ba, amma ƴan haƙiƙa ai duk kuna gani, su dan anti ba sa shan giya, ta tana a gaban suna sha. To wannan amma akwai nassin da ya ce shan giya haramun ne. A hakan ma duk da an ce in an sha giya ai bulala, a hakan ma duk da a nan annabi ba giya ya sha ba, duk da wannan ma ta lahira ce, to kai a tsammanin ka inda ya shafa tab, ai ca za su yi annabawa ma sun sha, su ma sai sun sha. A yanzu ma da annabawan ba su sha ba, su suna me? Suna sha, suna sha. Wanda a littafin su a rubuce a Jawahirul Ma'ani ko wani daga cikin littafansu, na manta kowanne ne daga ciki, amma na fi kyauta zaton a Jawahirul Ma'ani na ga wannan maganar. Idan kaga shehunka yana shan giya, suka ce wai kar ka ɗauka giya ce, kai ne a ganinka kake mata kallon giya, amma shi kunun zaki yake sha. Ka ji wani rainin hankali, ko raina wa kanku hankali. Domin sau da dama an sha ganin shehunnai suna saba wa shari'a, ko a ga shehu yana wali a wajensu yana zina da jaka, sai kai kake mata kallon jaka, ai wata lafiyayyen mace ce kuma ta halal. To kaga wannan shine ƙarshen rainin hankali. Kaga abu da idan ka ƙiri da muzo, amma wai a ce ka ƙaryata kanka, kai ne baka ga daidai ba. To wannan shine sirrin. Mala'ika Jibril ya ce da annabi, da ka sha giya al'ummarka da za ta ɓata, domin wasu za su fake da wannan, duk da kai taka ta halal ka sha, ta aljanna ce, amma su zo su yi ta shanye burkutu. A yanzu ma akwai masu sha, Allah ya kiyaye. Imam an-Nawawi ya ce wa fi hadhihi riwaya, a wannan ruwayar mahzufun, an shafa wani abu, taqdiruhu, yadda kaddara zancen zai zama, utiya bi qadahaini faqila lahu, an zo masa da ƙwarya biyu kuma aka ce da shi ikhtar ayyahuma shi'ita, zaɓi wacce duk kaga dama daga ciki. An gane ko? To akwai ruwayar da ta zo da wannan ƙarin bayanin, amma wannan da muka karanta bata zo da haka ba. Shine Imam An-Nawawi ya ce kama ja musarrahan bihi fil Bukhari, wannan ruwayar wacce ta zo da ƙarin bayani tana cikin Sahih Bukhari. Wa qad zakarahu Muslimun fi kitabil imani fi awwalil kitabi, Muslim ya ambaci wannan hadisi a farkon Kitabul Imani. An gane ko? To sannan wa ammal fitratu, kalmar fitra da ya ce alhamdulillahi alladhi hadaka lil fitra, fal muradu biha huna al islam, musulunci ake nufi kamar yadda na faɗa mana, wal istiqamatu, da tsayawa akan tafarki madaidaici. Wa qawluhu, da malaika Jibril ya ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Imam an-Nawawi ya ce fihi istihbabu hamdillahi inda tajaddudun ni'ami, ana so mutum ya ce alhamdulillahi duk lokacin da Allah ya sabunta masa ni'ima. To sannan da ya ce gawat ummatuka, law akhasta al-khamra gawat ummatuka, da ƙwaryar giya ka karɓa to al'ummarka za ta ɓata. Ma'anahu dallat, da sun ɓata, wan hamakat, da sun dulmiya, fi sharri, cikin ayyukan asha. Allah ya tsare mu. Babun fi shurbin nabizi wa takhmiril ina'i, babun da yake magana akan halaccin shan tsumi da kuma rufe bakin ƙwarya. Duk wani abin sha in ka gama sha, a musulunci ana so ka rufe dan kada wata ƙura ta zo ta shiga ko wani ƙwaro ya zo ya shiga. Musamman abin da ka san an jima za ka sake dawowa ka buƙata, to kar ka bar shi a buɗe. Musamman kuma inda daddare ne, ba a so da daddare a bar kofuna ko kwanuka ko tukwane a buɗe.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dare yayi duk ku kikkife kwanukan ku, duk ku kife tukwanan ku. Kai koda tukunya akwai wani abu a cikin ta ba zai yiwu a kife ta ba kuma ba ta da murfi, to sanda ake samu sai a ce bismillah sai a gindaya akan ta. To in kuka yi haka shedanu ba za su taba ba. Amma ka sani duk tukwanen gidanka da kwanukan gidanka da rana ne suke naka, in dare yayi na aljanin gidanka ne. Zuwa za su yi suma su yi girki ba tare da kun sani ba, kuma su ci su yi komai, kuma su wanke muku kwanukan su yi tafiyar su, ba za ku gani ba. Ana bani labari a wani tsohon gida, wani sabon ango ya tare da matarsa, da daddare kawai sai su rinka jin daka. Kuma dakan idan ka kasa kunne ka ji ba za ka ji ba, amma idan ka bagarar kamar bacci kake sai kai ta jin tunkwal tunkwal. To ran nan ango da amarya sai suka ce wai su sai sun ga ƙurilla, sai sun ga suwaye suke daka. Shikenan suka ki bacci. To kawai aljanu sun zo sun fara sabgogin su, kuma sai a ji ƙanshin abinci. Aljanu sun ga sun fara sabgogin su, kawai sai suka ji an ce to ga waɗancan ma ba su yi bacci ba, ku zuba musu nasu. To kaga akwai tashi hankali. Yau tun da ba su yi bacci ba su ma a zuba da su. To dan haka ne yasa shari'ar musulunci ta ce da daddare mu rinƙa rufe tukwanenmu muna kikkife su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk tukunyar da kuka kife ta, kuka yi bismillah kafin ku kife ko kwano ko faranti, to aljanu ba su yi sastaba ba. Allah baya ba su ikon taba irin wannan. Wannan shine hikima ta shari'a. Kuma da yawan cututtuka mukan ɗebe su ne cikin abubuwan da shaidanu suke sa mana baki. Ba mu sani ba, shi yasa ake ce mi bismillah an za mu ci abinci. Idan sun zo ba za su iya sa mana baki ba. Amma sai ka zo baka yi bismillah baka danna hannu a cikin abinci, za ku ci tare da shaidan, za ku ci tare da aljanu, sai su sa maka wata cutar baka sani ba. A zo a yi ta dubawa, a je a yi scanning ɗin duniya, amma a ce ba a ga komai ba a jikinka. Nan ko yawun wani ifritin aljani ka tsotsa baka sani ba. Allah ya kiyaye. To da haka dai wannan babu yana magana akan halaccin shan tsumi da kuma rufe tukwane da mazubai. Hadisi mai lamba ta 1309, hadisu Jabirin, hadisin Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara musu yadda. Kale ya ce jaa Abu Humaidin, Abu Humaidin yazo, rajulun min al-Ansari min naqi'in, minan naqi'i, wani mutum ne dan Madina daga wani ƙauye da ake kira da suna Naqi'u. Naqi'u din tsakanin Makka da Madina ne, kuma waje ne wanda yake kamar fadama, ruwa yana taruwa a wajen. To shi dan wannan garin ne. To sai shigo garin Madina ya zo ya gaida Annabi, sai ya zo bi ina'in min labanin ilan Nabi, ya kawo wa Annabi wata ƙwarya ta nono hadaya a matsayin kyauta. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ala khammartahu, ina ma ƙwaryan nonon nan ka rufe kafin ka kawo mana, baka kawo mana shi hanhaye a buɗe ba. Kun san su mutanen ƙauye sukan bar irin waɗannan a buɗe. Yanzu idan ka je wajen Fulani masu kawo nono sai ga sun bar shi a buɗe, kudaje su ta hawa. To shi ma haka ya kawo Annabi ƙwaryar nonon a buɗe,